Happy birthday, Zara. Happy birthday, Zara Nadahiru. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Zara. Let's go again. Happy birthday, Zara. Say it again. Happy birthday, Zara Nadahiru.
Yawa.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Zara Nadahiru.
Yawa.
Yaya kai da ka je gidan mutum ka ci zarafinsa, ka zazzage shi, ka ci mutuncinsa, kai ne ka je gidansu ko su ne suka zo gidanka?
Ni na je, amma dai ba ni kaɗai je ba, da hukuma na je ko?
Shikenan kuma kawai dan an haɗa ka da hukuma ka je gidan, shikenan sai ya baka damar ka buɗe baki ka ta zazzagin su kana ci musu mutunci.
Zagi na suka yi, ni ma kuma na rama. Ai uba bai fi uba ba, koko.
Kaga, ni fa ba zuwa ne nan mu yi sa'in sa da kai ba, saboda kai baka isa in yi jayayya da kai ba. In za ka ba da haƙuri ka bayar, idan ba za ka bayar ba shikenan, iya nufin za ka ci gaba da zama a nan da horo mai tsanani.
Kai, durƙusa ka bata haƙuri.
Me ya faru?
Ban gane abin da ke nufi ba.
Ina nufin me ya faru a gurin fatin nan mana?
Hajiya, ban da masaniya akan wani abu da ya faru.
Mutanen da aka kawo su tona maka asiri ba su ba ne?
Su ne. Domin na gane dukansu. Falmata tsohuwar budurwa ta ce, Oga Rabilu kuma uban gidana ne na 'yan garuwa.
To akan me za su ce ba su san ka ba kuma ba su taɓa ganin ka ba?
Ni ma har yanzu abin mamaki yake ba.
Ban gane me kake nufi ba.
Inda ka ji dai hakan ne.
A iya kawo kun da ne a gidan na ce har wani ya zo nan gidan ya same ku kun yi magana?
Wallahi da gaske ne ranka daɗe. Ya zo, amma daga ni sai Halle mu kaɗai ne muka amince, amma da Ogara Bilu da Falmata ba su amince ba.
Dan rainin wayo har ka zo kana gaya ma waɗannan magana a nan gurin?
Happy birthday to you! Surprise! Haja!
Haja! Haja! Haja! Kulu! Kulu!
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci. Barka da warhaka. Barkan kuma da sake saduwa a wannan zazzafan shiri, ko kuma in ce zazzafan dandali na kaɗan daga shirin da muke dagewa mu taƙarƙare mu karanto muku ainihin saƙonni wanda kuka turo na soyayya, na gyara ko na nusarwa. Duka muna maraba a kowane lokaci. Kamar kullum, kamar kowane lokaci, a gefe na babanmu Hayatuddin Yakubu, shugaban gungun kamfanin Alhayat International Goron Dutse. Kamfanin nan wanda suka ɗauki gabaran kawo muku wannan ƙayataccen shiri na wata shida. Wata shida baba.
Wata shida.
Kullum har kuke yaba. Kuma ba za mu gaza ba. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, kullum za mu ci gaba da yaba muku. Har kullum ni ne naku ɗan Hausa. Darakta kuma jagoran wannan shiri a daidai wannan lokaci. Wato baba, sun kalli kaɗan daga cikin episode na huɗu wanda zai zo ranar Laraba insha Allah ƙarfe 8 a Muryar Hausa TV YouTube. Sannan kuma ya zo muku a ƙarfe 9 a tashar talabijin ta Algaita TV. Baba, sun ga sababbin abubuwa. Kamar wata sabuwar soyayya da suka ga tana ƙoƙarin kulluwa tsakanin wato Zarar Ɗahiru. Har ma mai jita suka ga an kawo yana kaɗa jita. Menene yake faruwa a
To, ni na san cewar mutane kun kalli dai irin wannan sabuwar soyayyar. Kuma soyayyar nan wata kala ce daban. Maimakon a ce mutumin da ake kallon ɗan garuwa ne, wai shi ɗan garuwa, to kuma amma kuma yau gashi ya zo haɗa jita. Shi wani ɗan garuwan tukuna ma dai ni na tambaya. Wai ɗan garuwa, ku jama'a ku ba nake tambaya fa. Ɗan garuwan nan ina je samun kuɗi ne? Wai dama ɗan garuwan dama mai kuɗi ne ko ɗan masu kuɗi ne? Shine babbar rigimar. Sai ga wata sabuwar soyayya an zo haɗa ana bikin murnar cikar shekara, gashi kuma ana kaɗa jita, kuma ɗan garuwan fa da ake tunanin fa kamar ba shi da ilimi, ko da ita kanta Zara har yanzu bata gane cewar ina da ilimin ma ko ba shi da ilimin ba. Kawai ta ɗauko shi, amma dai yanzu take gane ilimin makansa saboda wannan soyayyar.
Kuma za ta ci gaba da ganin Ku ci gaba da biyo mu a cikin wata shida domin ganin abubuwan burgewa, abubuwan nishaɗi.
Za ta ci gaba da gani.
Har kullum mun zage dantse wajen baku abubuwa na ban mamaki. Wato comment ɗinmu na farko a daidai wannan rana, Rahina Hassan ita ce tace, "I love Zara so much. She is really smart and intelligent. I have never regret naming my daughter Zara."
They are really smart. Eh, kaji ta ji daɗi kuma ta ce bata taɓa wato yin nadamar sa wa 'yarta suna Zara Eh, wannan comment ɗin na daga Rahinat ne, baba.
Ganin nama. Zara ba.
Daga nan sai Nura Magaji ya ce Allah ya ƙara mana san
To Dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya tukuna da to yanzu ita wannan Rahina, me yasa kika yi nadama?
Eh, a cewa ta bata taɓa yin nadama ba.
Oh, bata taɓa yin nadama ba.
Eh, bata taɓa yin nadamar sa wa 'yarta suna Zara ba.
A to alhamdulillah.
Saboda Zara tana burge ta.
Ai Zara dama mutum ne kirki ce.
Yawwa, to daga nan sai muka samu a Nura Magaji wanda ya ce Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ikon bin turbarsa.
Amin.
Daga nan kuma sai a Ali DJ Bon Amina 6130 ya ce na matsi asalin ɗahir ya fito.
A.
Allah ya sa Lailu wan Hajiya ne. Ma'ana wannan ɗan uwan Hajiya.
Eh, shine.
Ita Zara kenan.
Eh, ce shi ne ɗan uwanta.
To wai Lailu ya zama.
To jama'a, kun ji wata tambaya, kun ji ko shi abin da ya faɗa.
Daga nan Purity Jafet ta ce babawo one love. Wannan ba Bahaushiya ba ce.
Eh, A to babawo ya kasuwa.
Amma ta ce babawo one love. Daga nan Elin Ruwana Anas ya ce masha Allah, wallahi Shatu tana taka aikin ta yadda ya kamata. Abdul Yakub ya ce masha Allah, Allah ya ƙara basira, watching from Lagos. Umar Sharif ta ce masha Allahu. Daga nan sai muka samu Muhammad Umar ya ce dan Allah a cire mana wannan baban Lailin. Dan ni bata min rai yake. Kai baban Lailin banda abinka wato Muhammadu Umar bai ga ya shiga sal ba ne wai.
Ya To ai dai to baban Lailu ka manta fa satin fa da ya wuce fa wani ce mai wai mai kan albasa.
Eh, wannan ce mai
Wai mai kan albasa. To ai baban Lailu kuke kallo, baban Lailu ai mutumin kirki ne.
Eh, za mu bayyana.
Eh, za mu bayyana baban Lailu fa.
Ku ci gaba da biyo mu. Za ku gani kuma za ku ga abin da yake shuka zai girba ko kuma za a ƙyale shi haka. Sagiri ya ce wow, well done. Famina Alkasim ta ce ɗan Hausa namu mai capacity. We really trust you. Allah ya fitar da ku kunyan mu masu kallo.
Amin, amin, kin burge ni wallahi tallahi. Allah ya miki albarka.
Wannan ta Wannan ta yi addu'a. Eh, RMBL ya ce gaskiya kun cika sa mana talla da yawa. Babu ruwa wannan ɓangaren baba ne. Ku da baba dama kun saba.
To jama'a dai mafi yawanci dai ana yawan yin magana akan harkar tallan nan. Shi kuma tallan nan da kuke kallo, kamar abin da muke faɗa muku, kamar miya ce babu gishiri, kun ga ba za ta taɓa yin daɗi ba. Amma idan ka zuba miya gishiri da magi, kaga za ta yi daɗi.
A daidai wannan lokaci ma baba.
Yanzu a daidai wannan abin da kuke kallo.
Ni zan sha good cafe
Idan aka ce muku ba za mu rinka samun wannan tallukan ba. Wannan tallan fa yanzu idan kuka kalli wannan ai Good Cafe ne. Yadda kuka gan nan da ƙarfin nan nawa da jin jikina, kun gan nan akwai ƙwari. Good Cafe ne.
Good Cafe.
Ina ɗaukar Good Cafe na sha a cikin abin ina kawai sai na ga wayata ta buɗe, kawai sai na ga net kawai ya faɗo min. Ga sauran kamfanonuwa nan da muke sassaka musu tallukan su, idan ba mu yi amfani da wannan tallukan ba, ba za ku ji daɗin kallon wannan fim ba, domin mu kan ba za mu iya kawo muku ba. In kuma mu kawo muku ba, ta yaya za mu ci gaba da alaƙa da ku? Jama'a, ku fa kalli wannan abun fa da idan basira.
Gaskiya ne.
Da idan basira jama'a.
Gaskiya ne.
Kun san kasuwanci ake yi, idan ba kasuwanci akwai matsala. So kuke mu koma almajirai mu dinga bara muna dan Allah taimaka mana.
Baba Yanzu baba Yanzu masu kallo sun hango Lailu fa a hannunki da nafas.
Ina san ba za ku so haka ba.
Me ya faru ne wai?
A to ai Lailu shi kun ga dai a tsabar soyayya ce. Ita soyayya ba ina ba ta kai mutum. Da soyayya ta shi ta ɗauki Lailu tun daga farkon farkon asalinsa sai ta kai shi gurin da aka yi mai dukan da ya kai ya ma haukace. Yanzu shi ba Lailu bai ma san aina yake ba. Yau kuma gashi a hannun Kinafas. Shin ma za su gama lafiya tsakanin da Kinafas kuwa? Jama'a, ku biyo mu ba cikin aikin Wata Shida. Fim ɗin Wata Shida daban yake da na kowa, domin namu ba irin nasu ba ne.
Gaskiya ne. Wato comment na gaba daga Isufu Ibrahim ne ya ce masha Allah, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, muna jin daɗin shirin nan sosai da sosai, Allah ya biya. Daga nan sai Italy Ano Boy 5.
Italy.
Eh, kamar mutanen Italy ne.
A ɗan Italy ne na ji.
Eh, ya ce karo na farko da zai fara tofa albarkacin bakinsa a yau ɗin nan. Eh, ya ce da farko dai assalamu alaikum. Ina yi wa kowa fatan alheri. 'Yan uwa masoya Annabi Muhammad Fatan alkhairi, Allah ya taimake mu.
sallallahu alaihi wasallama. Amin, amin
ya albarkacin bakinsa da ya tofa. Kaga dai sai da ya tattaro hankalinmu. Muna tunanin wasu jingima gingiman abubuwa zai fito, amma dai ya faɗi babban ya yi magana Annabi Muhammad
Da ya tashi da ya tashi duk da ya ɗauki hankalin haɓa ku 'yan kallo da mu kanmu, da ya tashi ya ɗauko hankali ya zuƙo mu kawai sai ya faɗi babban gaba ɗaya, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahibul maqamil mahmudi sahibul siratal mustaqim. Mu je director.
Wato daga nan Fatima Zara mai sunan jarumar cikin fim ɗin sai ta ce gaskiya waƙar nan ta so samun rai, wallahi kuka.
Oke, waƙar Lailu.
Ta sa kuka, waƙar Lailu da Amira. Eh, kaji waƙar ta sa ta kuka ba.
Ah, akwai tashin
Zakariya Abdulkarimu daga birnin Niger ya ce Baba, you are doing a good job. Keep it up. Daga nan aka samu Nana Bili ta ce I love you Wata Shida, my favorite movie. Daga nan sai Ali DJ Bo Aminu 6130 ya ce na matsa asalin Ɗahir ya fito. Allah ya sa lailuwan hajiya ne. Kaga ya ƙara zuwa yayi comment.
Ya ƙara comment. So biyu kenan.
Wancan ne na comment ɗin mai sau biyu yayi. Turanci mai zamani ya ce gaskiya an bashi an tashi kaina. Ban taɓa ganin an yi waƙa a series ba. Off off wata 6. Allah ya ƙara basira. Adam C Bon ya ce wow, masha Allah, masi masi walof daga Libya. Ko daga nan sai Sama'ila Zubair ya ce Musa daga Libya. Allah ya ƙara basira albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mai son Annabi ya ce amin. To amin. Musa Muhammad ya ce gaskiya wata 6 yayi, masha Allah, Allah ya ƙara mana soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara basira. Allah ya kai mu sati mai zuwa lafiya. Zakin soyayya ya ce Allah ya ƙara mana soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan Ahmad Abubakar Sharat ya ce duk wanda ya kalli wannan comment ɗin, Allah ka yaye mishi damuwar shi gaba ɗaya. Ibrahim Alhaji Ibrahim ya ce masha Allah. Imrana Sani ya ce gaskiya muna jin daɗin wannan shirin, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
Daga nan sai Mustapha Muhammad ya ce gaskiya shirin yayi, amma ya dace a ce Zara ta gano ta san Ɗahiru yana kare ta. Ya kamata a ce Zara ta gane cewa Ɗahirin nan fa duk abin nan da yake yi wai kare ta yake.
To ai wai me to ai, amma dai haka ne, amma dai
Sai ta ce wai ita daga ƙasar Burkina Faso take.
A Burkina Faso.
Kuma a can take kallon shirin.
Burkina Faso.
Eh, ta ce a gaya ma baba.
Can ba kusa da Zambia ne ko? Burkina Faso.
Wallahi dai ina jin su daga can gefe.
Ai tsalle muke da yawa ai. Allah ya miki albarka.
Ta ce dai ya kamata dai Ɗahiru ya ga Zara ta gane cewa Ɗahiru fa kare ta yake. Duk abubuwan da yake ita yake kariya. Daga nan sai Sumayya Muhammad ta ce kai kai jama'a, yau gaskiya an biya ni. Wallahi wata 6 yayi daɗi sosai.
Kai, amma kin burge ni. Kin burge ni wallahi.
Daga nan Zainab Idris ta ce na kowa ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
To.
Duk wanda ya ji daɗin abin da ya faru da na kowa ya dangwala min like.
Na yi mata ma.
A gashi nan sun dangwala mata likes da yawa.
Na yi mata wallahi, ni ma na yi.
Daga nan sai Sabira Muhammad ta ce waƙar Silel yayi daɗi. Ku zo mu taka. Sai ta taka rawar 'yan kallo a wajen.
Ok, to jama'a kuna ji fa. Wannan waƙa dai mun gano dai waƙa nan ta dan ɗauki hankalin kuma tana da
Eh, Sabira. Ta ɗauki hankalin ku. Bashir Salisu ya ce masha Allah, wasa farin girki. Dan Hausa muna godiya.
Yawwa.
ABSH001 ya ce masha Allah, gaskiya bless you. Bini Isa, na zata Bini Isa ne namu, to ashe Bini Salah.
Jama'a muna da Bini Isa na
Muna da Bini Isa, ashe shi wannan Bini Salah Ya ce Allah ya kai mu sati mai zuwa mun kagu.
Ni na ɗauka wani in town ne namu.
Sai it is Abban CTV 5724 ya ce dan Hausa babban darakto, ina matuƙar son dukkan fina-finan da kake shiryawa har cikin zuciyata.
To, alhamdulillah.
To ni dai ba da umarni nake, baba ne yake shirya.
Alhamdulillah.
Na yadda da ƙwarwarka wajen bawa 'yan kallo nishaɗi. 6 months later series. Allah ya sa muna daga cikin wanda Allah zai azurta su da tuba kafin mutuwa. Amin ya hayya qayyum.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Daga nan sai Aliyu Sa'idu, Allah Ubangiji ya ƙara basira. Rujiki TG Masi, Allahu ya ƙara basira.
Amin.
Ibrahim Halilu, alhamdulillah, Allah ya kawo mu sati mai zuwa, Allah ya sa mu cika da imani.
Zan isa.
Adamu Abdullahi, Ubangiji Allah ya ƙara muku basira, gaskiya this series is the best. James Boy ya ce masha Allah, watching from Mauritania.
Can wajen irin su Kenya Kenya nan ne.
Ita ma irin Nan muke jejiyo su.
Murtaniya.
Alhassan Hussein ya ce gaskiya wannan episode din yayi daɗi sosai, Allah ya ƙara baiwa. Kullum sai na ce wannan yafi, amma da zarar an sako sai na ga wanda aka sako din yafi na bayan.
Wata 6 kenan.
Tabarakallah, muna godiya gaskiya, daraktan nan ya zuba baiwa. Suna Hussein Alhassan.
Wata 6. Ya ga wata 6 kenan. So babban abun farin ciki a cikin wata 6.
Baba ya ce
Jama'a, idan kun kalli da yawan comment da muka karanta a wannan lokacin, za ku ga ana ta magana ne akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne.
Kuma kun san shi wata 6 season 2 mun ɗauke shi ne a watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So wannan abin sai ya sa gaba ɗaya al'ummar sai ya zama na gaba ɗayan su sun taho soyayyar ma'aiki. To wata 6 babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Kuma kamar abin da nake yawan gaya muku kuma nake roƙo a gare ku shine addu'o'i. Duka wannan abubuwan da muke yi ba ma samun nasarorinsa dole sai da addu'o'inku. Mu ba mu da komai, ba kuri, ba iskanci, ba shirme, kawai addu'ar ku da ita muke tafiya, domin ba ma iya taɓa wani abu sai mun roƙi Allah. Allah shine yake tafi da mu, kuma kuna kallon yadda kuke jin daɗin kallon wata 6, haka mu ma muke jin daɗin yin mu'amala da ku. Don haka tsakaninmu da ku, jin daɗin ku shine namu.
Karami Ayuba Karami ya ce yau kan wata 6 yayi sosai, masha Allah. Zubi ZBB 8107, wata 6 is my best Hausa series.
Yawwa.
Yusuf Salu Muhammad, masha Allah, gaskiya maganar ina jin daɗin wannan shiri sosai gaskiya kenan. Musa Dan Shehu ya ce wanda ya ji daɗin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi min like. Musa Dan Shehu ya ce duk wanda baban Lele ke bawa haushi ya min like.
Mun masa double ba.
Bilal Junaidu ya ce idan kana son babawo yana burge ka, to dan Allah ka yi min like. Kabiru Musa, ni dai burina na je Madina ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Za ka je.
Yakubu Maliki ya ce kallo daga Abidjan, Cote d'Ivoire. Masha Allah, sabon salon series of wata 6, Allah ya ƙara basira.
Sama'ila Halilu gaskiya wata shida duniya ne, Allah ya ƙara mana soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga naku Halilu angon Maryam baban Fatima Zara.
Ah, akwai customers
Muhammad Bello Muhammad ya ce masha Allah, the best episode so far, keep it up. Fatima ta ce masha Allah. Petit Muhammad ya ce Dinos Montre Semen Pochame. Wato Muhammad Agali, Allah ya sa yadda muka haɗu a nan Allah ya sa da mu aljanna Firdausi.
Agali ko Agali?
To ban san dai Agali.
Agali,
To Suleimani Ali ya ce masha Allah. Abubakar Idris, gaskiya waƙa ta yi daɗi. Aminu Zainab, wato iyayen Amira soyayya suke ji, babawo aikin ka na kyau. Yau a very good watchman, baban Lelu ba shi da imani ko kaɗan. Shi wannan kaga da abubuwan fim ɗin ya babbaya a Zainab Aminu mace ce ma.
Ya tattaɓa su. Zainab,
Wato Abubakar Sadiku ya ce ni dai kawai ina jin daɗin shirin wata shida. Allah ya ƙara ɗaukaka, amin. Watching from Bamako daga Mali.
Mali.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Yabon gwani ya zama dole ne.
Renonet, Renonet.
Ranonet sun kware ne.
Renonet, Renonet.
Babban kai kai baban su ne.
Renonet, Renonet.
Koman kaya wuce nasu ne.
Renonet, Renonet.
Original gangariya, Ranonet kun gagara.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Masha Allah, Aisha Mansur.
Akwai alaƙa.
Ta ce eh, Allah ya ƙara ɗaukaka da basira, muna godiya sosai. Aisha Musin kuma ta ce wata shida masha Allah, Allah ya ƙara basira. Daga nan sai muka samu mai sunan Larabci.
Ya sunansa? Ko shi malam malin ne?
Muyid Qasim.
Muhid.
Ya ce eh, gashi nan ya ce the best movie I have ever watched in my life. I swear I am watching it. I don't know what to do. It is a different movie from the other world, but Tyra has a very smart character. There is also a place where princess people work from another world. To turancin ne.
Wannan ba a mai yawa ne, amma kuma dai ai ya burge.
Ya ce shi bai tun da yake a rayuwarsa kallon fim kamar wata shida ba.
bai taɓa gani ba.
Daga nan Dauda Haruna ya ce ni ma in ci arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a yi min like, Allah ya ƙara basira.
Ka samu.
Ko Aisha ta Abdullahi Yanga, jama'a waƙar nan ta yi daɗi wallahi.
Ka ji wasu sunanta Yanga.
Faminar Alƙasim Sa'at na ajira a ga waye gari zai waya.
Allah ya ƙara miki lafiya, Yanga.
Kalamu a jiya ya ce ina matuƙar ƙaunar shirin wata shida. Har ya saka ina sha'awar bada gudunmawa ko da ko kasancewa actor ne a cikin wata shida.
To.
Love one jinjina ta musamman Ga darakto da sauran ma'aikata fatan alkhairi. Amina Abdullahi, masha Allah. Aisha Musa Haruna, Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saliha, masha Allah, Allah ya ƙara basira.
Amin.
Maryam Abubakar, masha Allah, kar a manta a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati, Allah ya ƙara mana basira da ɗaukaka, my brother.
Amin.
Ramatu Woodrams, wata shida, I love wata shida too much. Bashir Muhammad, ga hannuna jani, kai ni inda zaka kai ni cikin 'yan watanni 6 kayi min ni rauni, Amira ta ka gani. Eh, waƙan ya ɗauko.
Wannan namiji ne?
Eh, Bashir Muhammad.
Amma fa wannan yana jin ba studio ba za mu kai shi.
Eh, za mu kai shi.
Za mu kai ka studio ko studio Rarara ma za mu saka ka a ciki.
Baban gida Ali ya ce masha Allah, muna godiya sosai, Allah ƙara basira. Mahmud Mustapha ya ce masha Allah, Allah ƙara lafiya da nisan kwana, gaskiya shirin wata shida duniya ne, daga Mahmud Mustapha Halilu Katosara. Mai na kyari ya ce alhamdulillah, gaskiya darakta ɗan Hausa duniya ne. Yunusa ɗan Babe ce masha Allah, ina yin kwata shida, very good. Daga nan Misai Barabi ta ce masha Allah, Allah ƙara ɗaukaka, muna jira. Umar Ahmed ya ce gaskiya ba wa aikin ka na kyau, kudos. Watching all the way from the Emirate of Egypt, best series.
Wai kai Daga Egypt ko?
Eh.
Wai ka kula da babawa ko kasuwa yayi a satin nan?
Eh, ga babawa yayi kasuwa, ai yayi abin da ya kamata ne. Salisu Ɗayyabi ya ce masha Allah, shirin wata shida yana kyau. Amma dai ni Shatu tana burge ni. Ko Maman Aminu ya ce aikin ku yana kyau. Usman Ibrahim ya ce kai masha Allah, wallahi an tashi kaina wajen taron nan, wallahi Allah ya ƙara basira, duk wanda ya ji daɗin wanda ɗayar ya min like. Modern ta ce ɗan Hausa, Allah ya ƙara ilimi albarka alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amina Umar ta ce abin yayi kyau jama'a, Allah shi biya. Muhammad Alhassan ya ce gaskiya na wannan satin ya burge ni ba kaɗan ba, Ɗahir ya burge ni
Amma fa kamar fa ka ɗan yi sanyi da yawa fa, anya ka sha Good Cafe kuwa?
Na sha.
Zuki Good Cafe ka
Yanzu abin da zai faru, ai na zo ƙarshen su ne ma.
Ok, ka zo ƙarshe?
San na yi guje-guje. Na zo ƙarshen comment ɗin ba.
Ok.
Zan baka dama ne ka karkare mana da saƙon nan naka na ƙarshe mai taɓa zuciya.
Amma ita yanzu wannan, yanzu ka samu data tukuna?
Eh, a Ta Ranonet.
Sun sa ma data? Kun samu?
Ga ta nan ta harba.
To shi kenan, gama karanta mana.
Harba, eh.
Karanta mana.
Yanzu daga saƙon nan guda uku sai mu bawa baba dama. A Sabira shi ta ce kawo na kuwa rana zafi inuwa kuna, duk wanda ya ji daɗin hakan ya mun like. Ko? Daga nan sai Fatima Uthman ta ce wannan series ɗin wallahi ya fi to a
A ba a faɗa. Ba a faɗa.
To mun gode, a ci gaba da kallon wata shida. MD Shakila ta ce masha Allah, gaskiya Asiba. Misbahu Nasir ya ce very nice, gaskiya kun shanye na a wannan shirin.
To gaba ɗaya kenan.
So ko Sai Famina Alƙasim ta ce dan Allah a tafa mu Uncle ɗan Hausa da shi da team ɗin shi.
Ya zama shayi wannan wallahi. A haba.
To za mu rufe da wannan comment ɗin.
Ni na fara wallahi.
Baba, menene saƙonka na ƙarshe?
To abin da za mu iya ce muku na farko dai mune muku godiya. Muna yi muku godiya sosai, kuma saƙonni na ƙarshe a gare ku shine dai abubuwan da nake yawan faɗa muku. Duk abin da ka san idan ka yi wa wani bawa ba zai ji daɗi ba. Kai idan an maka wannan abin ba za ka ji daɗi ba, dan Allah ka kai wani. Akwai abubuwa da yawa da wannan series ɗin na wata shida yake ɗauke da shi. Idan kun kula da wata shida, series ne fa wannan shi daban ya fito. Lokacin da ya taho kamar goshin jirgi ne. Kun san idan jirgi ya taho wucewa wala ba a daɗe mai gaba. Saboda muna da abubuwa da yawa a cikin wata shida. Akwai abubuwan da muka zuzzuba a ciki, muna so da kowane mutum, uwa, uba, ɗa, ƙane, yaya, sarkin gari, hakimin gari, kai gwamnan garin ma, duka za ku iya zama ku kalli wata shida saboda tsaftarsa, babu shirme a cikinsa, sannan akwai ilmantarwa, akwai faɗakarwa, akwai nishaɗantarwa, kai duk abin da kuke so ku samu na fim wata shida ya tattare muku. Idan kuka sami iya wata shida kawai ya ishe ku kallo, ba sai kun damu da wani abu ba. Amma ba ina gaya muku wannan saboda kun san ita rayuwa so so ne kuma son kai yafi. Ni Baba Hayatu na tabbata wata shida ina gamsar da ku, kuma ba za ku gaji da kallon wata shida ba. Daga ranar da kuka mun tsaye da wata shida, to ku ne kuka ce mu tsaye da shi. Mu kuma kullum ta Allah tunaninmu ina nan akan wannan. Akwai wanda ga ya duba a comment ɗinsa ina cewa wai me yasa kuke sauri? Dan Hausa ya aka kai sauri haka? Ka tattara kusan wannan episode uku ka saka mana shi a episode ɗaya. Haka za mu dinga kawo muku shi da kanan har mu gama wata shida in Allah yadda. Wannan shine abin da zan gaya muku, kuma in ƙara gaya muku ku ci gaba da yi mana addu'a. Domin wata shida nasu ne, namu ne.
Ba jira. Wata shida kuma namu Eh, kuma muna tare. Mun shirya salo-salo da abubuwa na burgewa na ban mamaki har koyaushe. Daga gefe na babanmu Hayatuddin Yakubu, shugaban kamfanin Alhayat International Goron Dutse.
Kamfanin nan da su ne suke da haƙƙin mallaka, su suka zuba miliyoyin kuɗi, suka dage dantse, suka tsaya kai da fata wajen kawo muku wannan ƙayataccen shiri na Wata Shida. Ni kuma darakta ɗan Hausa na tsaya na jajirce na kawo muku shi. Mu kasance wani makon. Mun gode, a ci gaba da shan Good Cafe, a sa Ranonet data.
Wata Shida ina tare da ku. Wata Shida.
Wata Shida.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ‘ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan Yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Ga wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa. Suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, sira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data Ranonet tafi. Yabon gwani ya zama dole ne.
Ranonet, Ranonet.
Ranonet sun kwane ne.
Ranonet, Ranonet.
Babban kai kai baban su ne.
Ranonet, Ranonet.
Koman kaya wuce nasu ne.
Ranonet, Ranonet.
Original gangariya, Ranonet kun gagara. Kowa ya jaraba a rada sai ya zo ya yi tambaya. Shi ilimi kogi Ranonet masana ne kan software. Gogaggo ne sosai sun yi fice kan harkar duniya. Datar tasu da ƙarfi za ta yi aiki wani injiniya. Tun daga MTN, Airtime, Glo 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Ranonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Ranonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Ranonet suna nan.
Ne kowa faɗin Najeriya.
Ranonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet, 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 Ranonet,
Ranonet gidan data. Gidan data.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.